So kana dawowa cikin Instagram ɗinka a yanzu, kamar yadda kuke gani, ga sunan followers 232 ne. Ina yin refresh kamar haka, za ku ga gashi na har sun zama 246. Ina ci gaba da refresh har sun zama 265, so da 66, haka haka dai, ga sunan har sun kusa 280 ma. So haka zaka ga followers suna ta ƙaruwa shaf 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 cikin account ɗinka kamar yadda kuke gani yanzu. Hello friends, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan bidiyon a channel ɗin Arewa Daily Tricks. So, a wannan bidiyon zan nuna mana hanyar da mutum zai samu followers da yawa sosai a account ɗin shi na Instagram. So, don haka ba tare ɓata lokaci ba, sai ka biyo ni mu je a fara bidiyon. Amma kafin mu ce kai tsaye ga bidiyon, kar ka manta, idan baka yi mana subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Ta haka ne a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo, kai tsaye za a sanar da kai. A da farko, idan kana son ka samu followers da yawa a cikin account ɗinka na Instagram, so da farko dai kawai ka biyo ni cikin step step ɗin da zan nuna maka yanzu. So za ka fara da connecting ɗin VPN a wayarka, ka tabbatar kana da data. So ko da kana da data kuma, ka yi connecting ɗin VPN. Misali, wannan za ku ga Stark VPN ne, na zo ga file nan na ɗauka. So idan kana da data zai yi connecting lafiya lau, ko da a ce free datan da ake samu da wannan file ɗin, ko kuma in ce wannan setting ɗin, an daina samun shi. So ni yanzu ina da data, za ku ga ga VPN nan yayi connecting. Wannan shine mataki na farko. Amfanin yin connecting da VPN shine a lokacin da zaka je ka yi cheat na Instagram, so idan su masu Instagram suka yi detecting ɗin cewa kana daga Nigeria kuma kai login daga US ka dawo Nigeria, cikin abin da bai fi sakanni kaɗan ba za su ce me yake kai ka America, me yake dawo da kai? So kaga abin is not possible kenan. So wannan shine amfani da shine amfanin VPN a cikin abin, so that za ka yi abin ka lafiya lau. Idan baka sa shi ba, ba abin mamaki bane ba, kana shiga kana farawa sau ɗaya za su yi blocking ɗin account ɗinka. So yanzu misali zan shiga muku cikin Instagram kamar yadda kuke gani yanzu. A wannan shine Instagram ɗina. Ok, so idan na dawo daga nan wajen, wannan shine account ɗina na Instagram. Za ku ga ina da followers guda 233 ga account ɗina na Instagram. So za ka zo ka yi amfani da wannan application ɗin da kuke gani mai suna Top Follow. Zan ajiye muku link ɗin application ɗin a description, sai mutum ya ɗauko shi ya yi amfani da shi. Idan ka ɗauko application ɗin, za ka buɗe shi kamar haka, sai ka bari ya wuce. Ok. Ok, so application ɗin yana buɗewa kamar yadda kuke gani yanzu, zai nuno maka gurin da za ka yi login na Instagram. So a shawarce, ko ma in ce ba a shawarce ba ma, kar ka yi login ɗin account ɗinka na Instagram wanda kake amfani da shi. Ka zo nan inda aka sa sign up, ka yi creating ɗin sabon account, kuma ka tabbatar da wannan VPN ɗin za ka yi creating ɗin shi. So a lokacin da ka zo creating, za ka iya ka zaɓi phone number ko kuma email, amma email ya fi sauƙi saboda phone number za su ce sai ta US. So idan ka tashi amfani da email, misali mu ɗauka cewa zan yi amfani, in ka so za ka iya kai amfani da email ɗin da yake akan wayarka, idan kuma ka so za ka iya kai amfani da email na cikin temporary mail. Ok, so yanzu zan yi amfani da wannan email ɗin kamar yadda kuke gani yanzu. Ba na son in yi amfani da ainihin email ɗin da yake akan wayata. So in kai amfani da wannan email ɗin, zaka shiga inda aka sa next. Daga nan za a ce an tura maka confirmation code cikin wannan email ɗin, don haka sai ka je ka ɗauko wannan code ɗin da aka tura maka. Ok, so za mu saurari zuwan shi. Ok, so za ku ga yanzu gashi nan mail ɗin ya shigo. Don haka kai tsaye ina danna shi, zan ga verification code ɗin da suka turo. Zan yi copy ɗin shi, zan zo zan sa normal kamar haka. So daga nan za a ce ka sa full name ɗinka, wato ma'ana sunanka complete kenan. Misali bara in sa wannan sunan mu gani. So sai kuma za a ce ka sa password. So kana sa password, sai ka danna alamar next kamar haka. Za a ce ka zaɓa ranar haihuwanka, sai ka zo ka zaɓa. So saboda kaga wannan account ɗin ne, zan sa shi randomly ne kawai. Kai ma kaga ba dole sai ka zaɓi ranar haihuwanka ba, saboda za ka buɗe wani account ne na daban. So za a ce ga username ɗina nan, bana buƙatar sai na canza. So yana buɗewa, idan ya nuno maka account ɗin ta nan ciki, za ka ga nuna maka cewa dole account ɗinka ya zama public, sannan dole ya zama yana da profile picture.
So idan ba haka ba, wannan abin samun followers ɗin ba zai ba. Don haka sai ka danna nan inda aka sa web ɗin nan kamar haka. Idan ya nuno maka nan, zaka ga wani alamun browser nan a nan sama, sai ka danna shi, sai ka zo ka buɗe shi a cikin Chrome beta ko kuma dai normal Chrome taka ko kuma wata browser wadda kake amfani da ita. Ok, so bara ya wuce cikin browser. So bai shiga ba. Ok, so yanzu ne zai buɗe cikin browser. Ok, yana kawo ka cikin browser, sai ka shiga wajen login, sai ka zo ka sa wannan email ɗin, sannan kuma ka sa password ɗin. Ok, so misali wannan shine email ɗin, wannan kuma shine password ɗin. Kun ga kawai shikenan, sai in danna alamar login, kai tsaye zai ɗauke ni zuwa cikin Instagram. Ok, so yana kawo ka cikin Instagram, za ka iya kai, ba ma sai ka yi saving login info ba. Ok, so idan ya kawo ka, kawai target ɗinka shine ka danna wannan alamar account ɗin. Automatically in sabon account ne ka buɗe ko kai login da su, kana buɗewa zaka ga sun baka 27 followers. Ok, so amma yanzu wannan ba shine ainihin min abin da kake so ba. Da farko zaka fara da danna hoton profile domin ka je ka canza hoton profile, saboda dole sai ka ɗora hoton profile ne sannan zaka yi amfani da wannan feature ɗin. Ok, so zan shigo misali a bashi na ɗauki wannan a matsayin shine hoton profile ɗina. So sai kuma ka zo, ana son ka yi posting aƙalla guda biyu. So idan kana son ka yi posting guda biyu, kamar yadda aka saba, za ka shigo cikin Instagram ɗinka. Ok, so gashi nan ma na yi posting guda ɗaya a matsayin profile picture ɗina. So zan ƙara yin guda ɗaya kenan. Ok, so in ɗan yi follow ɗin ko da mutum ɗaya ne, in dawo ga posting nan guda ɗaya, sai in ƙara wani posting ɗin. Kun ga ina da posting guda biyu kenan, sannan kuma na ɗora hoto na profile picture. Ok, so bara in ɗauka wannan in yi posting ɗin shi. Ok, so wannan ma a bashi na yi posting. Ok, so za ku ga yanzu gashi nan successfully na canza hoton profile, sannan kuma na yi posting guda biyu, ina da followers guda 28. So misali yanzu idan na dawo cikin shi wannan application ɗin mai suna Top Follow, zan dawo daga back kaman haka, sai in shiga inda aka sa done. Wato ma'ana kenan na tabbatar da cewa account ɗina akwai hoto akan profile, sannan kuma na yi posting aƙalla guda biyu ko fiye da haka. Ok, so yana nuno maka nan wajen kamar yadda kuke gani, za ka ga ya nuna maka coins ɗinka. A ƙa'ida guda zero ne zai nuna maka. So amma ni yanzu coins ɗin ba guda zero ba ne ba, saboda akwai account ɗin da na gwada try da shi, so ya dawo min da ainihin coins ɗina na wannan account ɗin kawai. So whatever, abin da suke da buƙata a nan wajen shine ka tara coins ko kuma ka tara diamond, sai ka je ka yi amfani da wa'annan diamond ɗin ka samu followers da yawa. So wannan ba wani aiki za ka yi ba, saboda ka riga ka yi login, kawai sai dai ka bar wayar ka ta yi wannan aikin. Misali za ka danna inda aka sa start kamar haka, kawai za ka ga layi yana wucewa. So sai dai kawai ka jira shi kai ta kallon shi, za ka ga yana tafiya, coins ɗinka na can sama suna ƙaruwa. So at least idan ka samu coins guda 200, zan nuna maka yadda za ka sa wani promo code, za a ƙara maka coins guda 200, sannan kuma za ka je ka riƙa samun daily bonus na coin, shi kuma yanayin daɗewar da kai, yanayin coins ɗin da za ka samu. So misali, amma yanzu bara mu bari sai mun samu coins guda 200, saboda idan kana a sabon account sai ka sami coins guda 200 ko fiye da haka ne sannan za su baka damar da za ka sa promo code. Ok, so bara ya wuce mu gani. Ok, so kamar yadda kuke gani yanzu za ku ga gashi nan har mun tara diamond coins kai guda 440 da wani abu. So idan ka ga cewa wannan abin zai ci maka lokaci sosai, za ka iya ka fita kawai ka ci gaba da yin abubuwan da za ka yi da wayarka. Za ka ga wannan abin a sama yana ci gaba da tara maka. Za ka ga in progress, ga adadin mutanen da ka, ga adadin task ɗin da aka yi nan, ga adadin coins ɗin da ka samu can a can sama. Za ka iya ka ci gaba da ayyukanka, ko kuma ka yi amfani da app cloner ko kuma multiple account, ka raba application ɗin da yawa, ka yi account da yawa. Misali a ce akwai account irin wannan guda 10 a wayarka wanda yake running, kawai yana tara maka wannan abin.
So kaga kenan misali idan da zaka sama followers 100 da coins 400 da wani abu, so kaga akwai account guda 10 zai zama followers 1000. In zaka samu followers 1000, zai zama followers 10,000 kenan. Okay, so whatever, a lokacin da ka tara wannan coin din, sai kuma inda na ce muku za ku sama shi wannan promo code din, a zaka shigo nan inda aka samu kaman haka, sai ka shiga inda aka sa code din nan. To kana sa wannan code din, automatically za su baka diamond, za su kara maka coin guda 200. Wannan code din da kuke gani, zan aje muku shi a description ko kuma a cikin group ɗinmu na Telegram, sai mutum ya yi amfani da wannan code din da zan aje muku, sai mutum ya sa shi. So kana sawa, idan har ka dan tara coins da yawa, zaka ga sun kara maka guda 200. Sai kuma ka dawo nan inda aka sa daily bonus, nan ma zaka gan shi yana a haka, sai ka danna ka shiga alaman collect. Daga nan zai nuna maka adadin lokacin da ya rage kuma ka ƙara samun wani bonus din na wasu coins din. So kana tara coins din da zaka tara dai, kawai sai ka shigo nan inda aka sa followers kaman haka. So idan ka shigo, za a ce ka sa username din da kake son a sama wannan followers din na Instagram. So misali yanzu mu ɗauka cewa zan yi amfani da ainihin username ɗina, ainihin account ɗina ɗin nan shine wanda nake son a sama followers ɗin. So kun ga zan ɗauki username ɗin shi kenan. So za ku ga ga username ɗin shi na a ƙasa, Abdul Fatah Gali. So kawai zan zo in sa wannan username ɗin kaman haka. Za ku ga username ɗin nan nasa, sai in danna alaman OK. So daga nan zai ɗan yi searching kamar yadda kuke gani. Za ka ga ya nuno maka account ɗin a nan sama, sai ka duba idan shine lafiya lau ne. Idan kuma ba shi bane ba, so sai ka je ka canza username ɗin. Kana tabawa za su baka damar da zaka canza. So idan kuma kaga shine normal, sai ka zo nan inda aka sa coins ɗin nan, sai ka duba ka gani coins guda nawa kake son a ɗauka. Misali za ka ga coins 400 duka followers 50 ne, so coins 800 followers 100. So misali mu ɗauka cewa za mu ba su coins 400, sai ka biya coins 400 kamar haka. Za ka ga ya nuna maka cewa order ta followers ya yi successfully. So kana dawowa cikin Instagram ɗinka a yanzu, kamar yadda kuke gani, ga sunan followers 232 ne. Ina yin refresh kamar haka, za ku ga shi na sun zama 246. Ina ci gaba da refresh har sun zama 265, so da 66, haka haka dai, ga sunan har sun kusa 280 ma. So haka zaka ga followers suna ta karuwa shaf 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 cikin account ɗinka kamar yadda kuke gani yanzu. So yanayin yawan coins ɗin da ka bada a nan wajen, yanayin yawan followers ɗin da zaka samu. Sannan kuma kar ka manta da cewa kar ka yi login ɗin wannan account ɗin Top Follow da ainihin account ɗinka na Instagram, ka buɗe sabo. Kar ka manta kuma ka yi amfani da VPN a lokacin da zaka buɗe. Sannan kuma idan ka san da cewa akwai application ɗin Lucky Patcher akan wayarka, idan ka shiga zai nuna maka cewa ba zai yi ba sai ka sauke application ɗin Lucky Patcher. So idan ba ku manta ba, na kawo muku bidiyo akan application ɗin Lucky Patcher. Application ne wanda ake yin bypass da shi, ana zagaye wasu ka'idoji da shi, har ma hacking ɗin application ɗin zaka iya ka yi ka ci gaba da samun likes da yawa ta hanyar amfani da Lucky Patcher, ka ci gaba da samun followers da yawa. So wannan shine dalilin da yasa a duk lokacin da suka yi detecting din Lucky Patcher a wayarka, za su hana ka ka shiga cikin application din gaba ɗayan shi. So don haka sai ka kula da wa'innan matakan sosai sosai. Ok, mun gode, mun gode sosai sosai da kasancewa da kuka yi da mu a channel ɗin Arewa Tech. Sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.